Assalamu alaikum 'yan uwana. Kamar yadda na ce maku a wani bidiyo, ashe an yi muhawara tsakanin marigayi Auwal Albani a fadar Sarkin Zazzau, marigayi Idris, kamar yadda aka yi da ni. An ce mani wai na riga shi Albani sallar Juma'a, amma ni gaskiya ban sani ba. Wannan bai dame ni ba. To shi Albani an yi muhawara da shi 2009, 2900, ba 2009, kamar yadda ku dai karanta dai, na ba ku, na gaya muku shi inda za ku diba YouTube ɗin ku ji abin da ake nufi. To shi rikicin sallar Juma'a wato ya tashi ne daga rikicin Larabci da kuma bayani da bambanta abubuwa. Larabci bai kawo gardama. Larabci bai sa ka ce wai kai baka fahimta ba. Babu wani harshe wanda yake zai iya fidda abubuwa kamar Larabci. To don me za a ce akwai bambanci, akwai rashin fahimta akan zawal? Kaga kai da rashin ilimi ne. Wataƙila kuma sai kana da ilimin zamani za ka fahimci shi Larabcin. Shin kuna da ƙamus? Menene a cikin ƙamus naku, cikin dictionary, ma'anar zawali? Haraka, tafiya daga ina zuwa ina. Kun ga kenan akwai kenan tunani. Haraka, tafiya daga ina zuwa ina. Shin rana ba motsi take yi ba? Daga wani wuri ne motsinta na farko? Kun ga irin waɗannan abubuwan sai kun sani. Duk hadisan da suka ambata malaman da 32 da suke cikin Zadal Ma'ad duk ba su kai tarihi daraja ba. Nake ce maku ku gaya mana yaushe ne manzon Allah ya fara sallar Juma'a, kuma yaushe ne kuma canza lokacin. Wallahi ba ku iyawa. Ba ta yiwuwa. In dai bai fara sallar Juma'a ba a Madina, kuma sun ce mana a'a, zawali bayan zawali ne ya isa, suka ce ai sun ga inuwa ta karkata. Shi sa suka gane cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan Sayyidina Abubakar ya kare shi. To kun ga kenan duk irin waɗannan abubuwan da muka ce maku ku ba mu 'yan boko masu karatu da yawa. Akwai na Turanci, akwai na Larabci. To ba ku wani bayanin abin da ke ba ku fahimta ba. To amma kuma 'yan boko da ku karanta. Wannan batun jamhuri ƙarya ake baku, ba wani jamhuri. Jamhuri a Makka babu shi. Nawa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su nawa ne? Jamhuri shine lokacin farkon sallar la'asar. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa Madina. Jamhuri ya ƙare lokacin da aka kashe Usman Ibn Affan. Ina cewa ai da aka kashe Sayyidina Usman Ibn Affan, wato Madina sai ta zama kamar tantabaru sun tashi. Kaga yaran zamani ba san tantabara ba yadda take tashi in ta ji tsoro. To kada ku yi ce za ku wulaƙanta tsofaffi wanda sun tashi akan al'adar Bahaushe da Musulmai. Mu mun yi tantabara, mun san ta. Ba jamhuri kuwa fita bar magana, bar Madina aka yi. Kuma idan akwai jamhuri, nawa ne sahabbai lokacin da aka zo za a kashe Sayyidina Usman, wane ne ya canza hadisin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk sun ce Usman kada ka saki ka yadda baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma kuke yi?
In kun san lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara sallar juma'a, shine za ku yi magana wani ku ce ba za ku yi ba lokacin da yi. Ita zawal an ƙara zawal an kabad. Ina karanta littafin Sayuti, tafsirinsa. Suka ce menene taimama? Ai wanke fuska ne kurun da wanke hannu. Suka ce taimama an ce ka wanke zuwa wannan hannu. Shi an ce marfaƙaini? Ba a ce ba. Suka ce don me za ka ce marfaƙaini? Ba ta yiwa ka ce za ka wanke gaba ta hannu. A'a, huska ne kurun da hannunka wannan, amma banda gaba zuwa marfaƙaini. To kalma ku bi sannu da larabci, wasali da ƙarin kalma. An ce zawal an kabad. An ce zawal an kabad, wannan kuma an ce zawal shams. Kun ga kenan akwai bambanci. Menene zawal shams? An ce haraka. Shin yaushe ne ta fara tahiya? Ba sai bayan alfijir ba. To shi ne aka kawo wannan rikici ƙabalar zawal da ba'ada zawal. Waɗansu sun ce ba a sallah ƙabalar zawal. Eh, ba a sallah ƙabalar zawal don saboda lokacin da rana ba ta fito ba. Wanda ya ce ana sallah ba'ada zawal kenan ana kenan sallah kenan in rana ta fito. Sai kuma suka ce kuma a'a, ba a sallah a zahar, ana sallah a zahar kenan. In aka ce ana sallah a zahar ba'ada zawal kenan suna nufin kenan rana ta fito. Wanda ya ce ana sallar azahar qabala zawal kenan yana nufin kuma kafin rana ta zama kabad, zawal an kabad. Shi zawali shine lokacin da rana ta fito daga safe, suna kiran shi inhidar. Ta zama ba ta takasiri. To wannan lokacin shine ake kira zawal, shine ake kira zillu. Amma lokacin da ta zama cik, kamar da ce muku a gidana takan zama rabin awa wani lokaci, wani sa kuma babu ma zawalin, tana zuwa tsaka sai ga inuwa ta koma gabas. Inuwa tana yamma shine zawali, in ta koma ta yi gabas shine zawali an kabar wakata salatar zuhur. Kuma idan ku an ce sallah azahar ce juma'a, to ai suna nihin cewa ba wata sallah wadda aka yi ta koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce zuhur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a koya mai sallar juma'a ba. Mala'ika Jibril bai koya masa ba. Manzon Allah ya amfani da lokacin da lawaya suke sallar su a Madina suna karanta Zabura, ya ce kuma ku ɗauki wannan lokaci. Ba shi ne Kiristoci ke yi ba a Najeriya? To dai me za ku ce ba za ku bi su ba? To Allah sauwaƙe. Kuma sun ce ba inda ake sallah a duniya ba da zawal. To ba inda ake sallah a duniya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta, babu ita, babu ita. Duk duniya musulmai ba su sallar juma'a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta, sai dai jahili. Amma in kana karatu ka san ba a yi ta ba. Kuma sun ce kuma sarki ba shi da iko. To sarki ba shi da iko, sarki yana da iko. Sarki na da iko don saboda shekara 16 bayan hijira ne aka fara sallar juma'a. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda ake sallar juma'a sai masallacinsa. Kuma in kusan tarihi, ba inda wani sahabi ya je gari ya koya masa da ake sallar juma'a, manzon Allah bai bashi izini ba. Ku san wannan muhimmancin abin. Ni na san tarihi. Ku je ku ga cewa sau nawa manzon Allah ya aike sahabbai zuwa Haibar. Sun taɓa cewa ai sallar juma'a? Duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aika sahabbai, ina ya ce musu ku koya musu da ake sallar juma'a?
Su nawa ne? To ku bi sannu da addinin nan. Nake cewa wa'azi bai da wani amfani, don saboda kai ɗaya za ka tsaya a cikin kabarinka a maka tambaya. Ko ka je wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ce ya gama, ba ruwan shi da kai, ya riga ya yi nashi, ya bayyana. Kuma sun ce kuma duk an bayyana. Kuma duk abin da kake takama da shi, ku gaya mani wani tabi'i ne ya sallar Juma'a tare da Yusuf Alhajjaj? Sai dai akan da kurin uzuri. To in kana da uzurinka, kai sallar ka ta Juma'a lokacin sallar azahar, amma ka tabbata cewa ka yi sallar azahar. Muna da uzuri yanzu, wani sarki ke hana ka? Wa ke hana ka sallar Juma'a? Wa damu da kai? Wa damu da addini? Wani shugaba ya damu da addini tunda musulunci ya zo Najeriya? To ku bi sannu. Duk abin da suka ce a cikin kaset, a cikin shi wannan bidiyo, ba gaskiya ne ba. Kuma shi ma kanshi marigayin, ba a sallar Juma'a ƙarfe bayan rana ta fara miƙewa, tana ƙara tsawo, ta kalli gabas, ba a sallar Juma'a. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuri kaɗan ne. Kuma duk littafin za ka karanta na sharhi suna cewa abin da ake nufi da awa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, duk lokaci guda ake nufi. Wai ba ana nufin ba 8, kamar misali yanzu 6 da wani abu take fitowa, ko ka ce 7, 6:30 zuwa 7:30 awa ɗaya, 7:30 zuwa 8:30 awa ɗaya, 8:30 zuwa 9:30 awa ɗaya, ba haka ake nufi ba. Lokacin sallah shine lokaci guda ɗaya ne duk a duniya. Kuma in an yi ta kuma ba za a kuma a sake yi ba. Ɗaya ce ko lokaci. To ko ya kuke yi? Shi ne nake cewa kowa ya tashi ya karatunsa. Kai kaɗai kake cikin kabarinka, kai ka san yadda za ka yi sa'arka, kai ka san yadda za ka kwance wandonka da sa wandonka, ba dai wani ba. Ka fi ƙarfin a sa maka wando. Kada Allah ya kai mu lokacin da ba mu da lafiya a sa mana wando. To wannan shine nake so in baku abin da duk abin da suka ce a cikin wannan YouTube ɗin ba su fahimta ne ba. Kuma ina nan da rai kaf. Duk abin da kake takama da shi, ka zo mu zauna, ka gaya mani. Amma ni na ka gaya mani tukun na farko akan tarihi, na farko akan sunna ta Manzon Allah, sahabbai ke gani, ba wani ba. Sannan kuma ya Abubakar ya yi ta, ya Umar ya yi ta, ya Usman ya yi ta. Haba 'yan uwana musulmi, ku gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya maka. Ka san yadda za ka kuɓuta daga wulakanci a saka cikin kabari. Ba a sallar Juma'a a kan lokacin. Ka ba ma abin da kuke yi, kun ga kun kasa zaɓen shugaba akan la ilaha illallah. Kan Allah ne fa shugabanmu yanzu ba, Allah ne fa shugabanmu a yau a yanzu. Sai ce amma ga misali, ni ba zan iya zuwa duniya ba, na turo muku manzanni da annabawa. Sai manzon Allah ya ce al'ulama'u warathatul anbiya. Kaga kenan ashe wannan dai tsayawa akan tauhidi, tunanin cewa shugabanka shine wanda ya fi ka ilimi, kuma wanda kuma ya fi ka shekaru, ba abin da ake yi ba yanzu. To assalamu alaikum.